Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yan uwa, Allah ya bar mu da annabi. Babban jarrabawa da Allah zai yi maka kana musulmi, Allah ya jarrabe ka da rashin ganin girman annabi. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, gwanda rayuwarka ta kassara ka mutu ya fi maka alheri. Duk abin da za a yi, manzo Allah ya zama shine idon zuciyanka. Wai Bahaushe yana cewa a yi wasan jifa amma bar da ido. To annabi shine idon zuciyanka. Yau yan uwa, wai musulmi ne wanda yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah yake tambaya akan wai cewan neman taimakon manzan Allah. Wai yan uwa, menene taimakon da manzan Allah zai yi maka sama da ya nuna maka Allah? Idan kana ganin manzan Allah bai taimake ka ba ko bai isa ya taimake ka ba, abu ne fa mai sauƙi. Wa ya zo da Allah ne? Annabi Muhammadu. Wa ya kawo sallah ne? Wa ya kawo Qur'ani? To dan Allah ka bar Allahnsa ka nemo Allahnka, ka bar Qur'aninsa ka nemo naka, ka bar sallansa ka nemo naka. Amma duk ran da ka zo ka ce Allahu akbar, annabi ya gama da kai, ya taimake ka. Duk ran da ka buɗe Qur'ani ka karanta, ya gama da kai, ya taimake ka. Duk ran da ka yadda da Allahnsa shi ɗaya cancanta bautawa, annabi ya gama da kai, ya taimake ka. Kuma ta yadda aka gane taimakon dimun da'iman ne, in kana ganin bai isa ba, ka ce yau na yadda da Allah, gobe ban yadda da shi ba, ka gan zaka zauna lafiya. Aya da kake jawowa malam, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, ka gaya musu ba zan iya ban mallaka wa kaina naf'an, wani amfanarwa ko cutarwa ba. Wannan fa manzo Allah da kafirai yake magana, ana ba su rarrashin dan su shigo cikin musulunci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa nawa, hadisai nawa ne suka zo manzon Allah ya faɗa? Yanzu misali ga hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Sahih Bukhari, hadisin Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib shi ya tambayi manzon Allah. Kun san Abu Talib, manzon Allah ya raini manzon Allah, ya taimaki manzon Allah. Sai yake ce masa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hal nafa'ata, ku ji kalma, hal nafa'ata aba ɗalibin fi shay'in, ka amfani Abu Talib da wani abu? Hadisin Bukhari. Ka ce annabi baya amfanarwa, ga annabi an tambaye shi, ka amfani Abu Talib da wani abu? Kaga ashe masahabbai ba su gano cewa manzo Allah baya amfanarwa ba. Manzo Allah ya mai tsawa ya ce bana amfanarwa. Bari ku ji me manzo Allah ya ce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, e na amfane shi, na amfane shi. Ya ce huwa fi dhahadahim min nari, ya ce yana dan wani farfajiya a saman wuta, walaula ana, da ba dan ni ba da amfanar da na yi masa, lakana fi darakil asfali minan nari, da yana can ƙarƙashin wuta, in ji annabi Muhammadu. Gashi shi yana jingina wa kansa yana amfani. Sannan ku duba, sahabbai sun zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum maciji kunama ta rube shi. Sai suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin za mu dan iya masa ruqiya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ku yi masa ruqiya. Annabi sai ya ce, manista da'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, duk wanda ya samu daman da zai taimaki dan uwansa ya taimake shi. Ya kul ya qul la amliku li nafsi nafan wala darran, ta fasaran ta yake a wajenka. Bayan wannan yan uwa, abin da zan rufe muku da shi, ana sauran kwana 3 manzo Allah zai yi wafati. Sauran kwana 3 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya fito sai ya zauna, sai yayi wani huduba. Abinda manzo Allah ya ce, fa innan nasa yaksiruna wa yaqillul ansar. Ya ce lokacin da aka samu ganima ko aka samu wasu dukiya, za ku ga mutane sun yi dafifi, mutanen Madina kuma sai su zamanto 'yan kaɗan, hatta ya kunu fin nasi bi manzilatil milhi fi da'ami. Mutanen Madina sai su zamanto a cikin mutane kaman gishiri a cikin abinci, ɗan kaɗan amma ya gyara abinci, sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce, faman waliya minkum shay'an, duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi, ya durru fihi qauman, da zai iya cutar da wasu mutane, wayan fa'u fihi akharina, zai iya kuma amfanar da wasu mutane, falyaqbal min muhsinihim, ya karɓi uzurin wanda ya kyautata daga cikinsu, wa ya tajawaz an musi'ihim, ya kawar da kai akan laifin mai laifi daga cikinsu. Annabi sai ya ce, yastadi'u minkum yadurru fihi aqwaman wa yanfa'u fihi akharina, zaka cutar da wasu, zaka amfanar da wasu. Ba fa haka ake ɗaukan ayoyin Qur'ani ba. Sai sa yan uwa, ilimi ana cewa ba a ɗaukan al-ilmu min al-kutub, khuzul ilma Min afwahir rijali, ka karɓa daga bakin malamai, ka naɗa ƙafa ka je gaban malamai ka zauna. Idan ba haka ba, ka je baka zauna gaban malamai ba, za ka yi na malamin nan da lokacin da aka zo aka yi hadisin Annabi aka karanta, babu lokacin rubutun Larabci, babu ɗigo, babu wasali, sai ya ga an rubuta habbat alhabbatu sauda dawa'un likulli da'in. Habbatu sauda, manzo Allah ya ce magani ne ga kowane cuta. To babu ɗigo, da ya zo kan alhabbatu ɗin sai ya karanta shi kuma da alhayyatu sauda, baƙar macijiya magani ne wa kowane ciwo, in ji Annabi. Kuma Annabi alhabbatu sauda ya ce, daga ya je kama baƙar macijiya ya kashe, ya ci, ya mutu. To kai ma in zaka dinga ɗaukan ilimi ba daga gaban malamai ba, za ka haɗiya ka mutu. Kar ku raina Annabi, ku riƙe Annabi, ku kimanta Annabi. Bayaki a gurguje, me ne ya rage?